السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحانك اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شغفتنا بأن جعلتنا خير أمة أخرجت للناس، وأرسلت إلينا خير رسول أرسلته للعالمين، وأنزلت عليه البينات والهدى تبيانا لكل شيء، كتابا فيه نورا وحياة. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يا musulmi, manya-manyan baƙi da mai wakiltar mai martaba Sarkin Nasarawa a Sarkin Kefi, Allah ya ƙara masa lafiya, da manya-manyan malamanmu, da uwar gidan gwamnan jihar Yobe, Hajiya Hafsatu Kolere Buni, da sauran 'yan uwa wanda suka taro domin wannan taro na ƙara juna ilimi ko na ƙara juna sani, wanda ainihin Crystal TV da kuma Light of Guidance Foundation suka shirya shi domin tattaunawa da samari, samar da mafita ga halin da muka samu kanmu. Yan uwa masu girma, idan za mu yi kan adalci, mun san al'umma tana cikin hatsari, tana cikin fitina, tana cikin damuwa, damuwar da ba mu taɓa samun tsammanin za mu samu kanmu a cikinta ba, kuma shekarun ba masu yawa ba. Domin kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, kila shekara 30 da suka wuce, ƙasar mu, ko in ce arewacin Najeriya, al'ummar musulmi ba haka muke ba. Amma cikin shekaru 'yan kaɗan al'amura don sun taɓarɓare mana, mun rasa makama. To, topic da aka bani yi magana a kansa, already duk malamai sun riga sun gama magana a kansa. Ni tambayar ma da nake so yi Malam Khamis shine, ina ya je zaƙulo nan malaman haka? Dukkansu daga Zazzau mafi yawa su zo sun zazzage mana ilimi. Dama Zariya gidan ilimi ne, tun daga kan Farfesa Ibrahim Ahmad Makarfi, Imam na National Mosque, har zuwa ɗan uwa Sheikh Umar Zaria, da kuma Islamic comedian, shugaban 'yan wiwi na aljanna, Allah ya ƙara masa lafiya, a Sheikh Abubakar Saleh. Shi kansa Sheikh Abdurrashid, shi ma duk ƙarƙashin Zariya ne. Haka zo suka zazzaga mana ilimi wanda ban tsammani akwai abin da zan faɗa wanda ba su faɗa ba. Kawai sai dai a ce kila in ƙara bin sawun abin da suka faɗa, don gaskiya wallahi ba abin da za a yi ƙara a kansa. Da ita kanta mother of the day, ita ma ta gama gargaza mu, domin ana magana akan abin da ya kamata a yi, ta yi magana a kansa. ‘Yan uwa, ana magana ina mafita, yadda matashi zai tsira da imaninsa a duniya mai cike da ƙalubale, ƙalubale na addini. An san muna fama da ƙalubale na addini, tarbiyya ta taɓarɓare, ga matsala na su kansu jagorin addinin, wanda shugaban 'yan wuyi na aljanna ya gaya muna kuma ya ja kunninmu cewa bai kamata ba a ce jagororin addinin da ya kamata su zo su haɗa kan al'umma, yau a gari ne su ne kansu a tarwatse, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Na rantse muku da Allah, kunya nake ji. Duk sanda na ji irin wannan sai tsikar jikina ta tashi.
Wani ma ka ga zagi irin wanda bai dace a ce ya fito bakin malami gama kai ko ɗan wiwi bai wannan jagi. Sai dai kila 'yan wiwi na aljanna an je aljanna su yi shi. Amma dai a duniyan nan wani zagin da na ji wani ya yi wa ɗan uwansa malami gaskiya bai dace ba. Ni abin da nake ba da shawara shine, kamar yadda ɗan uwa ma ya ba da shawara, ya kamata a ce akwai forum na malamai wanda za su dinga tattauna matsaloli tsakaninsu. Amma a ce mun fito da matsalar mu ga wanda level ɗinsa bai kai wannan matsalar ba. Mutumin da yake neman ya iya tsarki da alwala, kaje kana ja masa wani Buhari, wani Muslim, wani kaza, wani kaza, shi bai ba shi ne damuwarsa ba. Kuma ku je ku ta saɓani akan abin da shi ba zai amfane shi ba, kuma ku kanku ba zai amfane ku ba. Musamman ma tun da kuna da wayar juna, me zai hana ka kira shi? Wane kayi wata magana a lokaci kaza, na ji kayi wata magana da Allah ban gamsu ba, ina neman mu zo mu tattauna tsakaninmu da Allah. Sai a tattauna ta ilimi tsakaninku a level naku na ilimi. Ba sai an fito da shi social media ba, wanda da jahili da ilimi da mai ilimi kowa zai gani. In fact ma jahilai sun fi yawa a cikin social media ɗin. So yana da kyau da Allah, wannan ƙalubale ne babba a tsakaninmu. Sannan ga ƙalubale na addinance, taimako ya yi ƙaranci, addini ya umarni da taimako tsakanin junanmu shi ma ya yi ƙaranci, zumunta ta yi wahala, zakka ta yi wahala. In muka dawo ƙalubale na tattalin arziki, muna ganin da ake wahalar rayuwa da tsadar abubuwa da suke damunmu. Ƙalubale a gwamnatance, muna sanar da cewa akwai rashin aikin yi ga matasanmu da yawa, wanda za mu yi magana a kai cewa ba komai gwamnati za ta iya maka ba. Sannan ga ƙalubale na cin hanci da rashawa wanda ya gama ko'ina. Ga ƙalubale na siyasa wanda an yi ana amfani da samarinmu wajen daba siyasa, wannan ya kashe ɗan uwansa, wannan ya jima ɗan uwansa ciwo saboda ainihin wani ya ci zaɓe. Babu wahalalle a duniya wanda zai je ya sai da lahirarsa domin gyara duniyar wani, kuma in ka gama ba abin da zai maka, ya manta da kai. Ga ƙalubale na ilimi a arewa ya lalace. Ƙalubale na social media wanda malamai sun tattauna a kansa. Ƙalubale na zamantakewar mu karan kanmu, ba ma son junanmu, ga hasada, ga ƙiyayya, ga kuma rashin ga ko in kula. Baka damu da abin da wane yake ciki ba, ban damu da wane ya lalace ba, kai ba ma baka damu son ka kai ma ya lalace. Kowa na fatan sharri ga ɗan uwansa. Ga ainihin tsananin son duniya da ya shiga zukatanmu a yanzu, shi ma wani babban ƙalubale ne. Ga kuma gasa tsakanin samari, kowa yana son wane ya riƙa waya mai tsada, ni ma zan riƙa waya mai tsada, wane ya sai mota, ni ma zan sai mota, wane ya yi kaza. Duka wannan ƙalubale ne. Na ƙarshe malam ya maganarsa, ga ragwanci, ba mai son wahala, don haka easy money. Shi yasa duk inda za a samu kuɗi cikin sauƙi, za ka samarinmu su ne a kan gaba. Yanzu ka kalli lalacewa ta kai a ce wai saurayi da budurwa zo tsakiyar titi, ta cire masa riga, wai tana masa wanka, wai don su yi trending a social media, wai neman kuɗi kenan. Ko kuma ga mutane sun sai gawayi suna watsawa kansu, ko baƙin mai wanda ake ɓata a mota a zubar, wai mutum ya zo ya kwanta ana zuba masa, wai yana son mai trending ya jama'a don ya samu kuɗi. Ina za mu je da irin wannan? Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya shige mana gaba. Abubuwan suna da yawa, amma abin tambaya shine ina mafita? Wannan shine abin da za mu tattauna game da wannan matsala. Duk abin da zan faɗa a yanzu, malaman da suka gabace ni da professors su da waɗanda suke doctors a cikin ilimi sun riga sun yi magana a kansa. Ɗaya daga ciki sun yi magana a kan tsoron Allah, kawai jaddadawa ne. Tsoron Allah shine ƙashin bayan kowane irin ci gaba. Na biyu, dole mu yi imani da ƙaddara da Allah, abin da Allah ya ƙaddara maka. Ba yadda za a yi mu zama daidai, ba yadda za a yi ka cimma abin da Allah bai rubuta maka ba. Ka yadda da abin da Allah ya ƙaddara maka sai ka samu hutu. Fa in radita bima qadartuhu ank arahtu badnak.
In ka yarda da abun nan ni na kaddara maka, in ji Allah, to zan ainihin hutar da zuciyarka kuma in hutar da jikinka. To rashin imani da kaddara ce Allah ya kaddaro ba zan kai wane ba. Da haka radaina qismatal jabbari fina. Mu yi koyi da Sayyidina Ali, mun yarda da abun da Ubangijinmu ya kaddara mana, abun da ya baka ka karɓa kuma ka gode masa. La in shakartum la azidannakum. Alƙawari na Allah, in ka gode zai ƙara maka. To amma babu godiyan Allah tare da mu. Kowa son yake sai ya cimma wane, sai ya cimma wane. Wannan yana daga cikin matsala babba wadda ya kamata mu dawo da hankalinmu, mu sani cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya hace yatsunmu guda biyar bai sa su tsawon su iri ɗaya ba, yana son kullum ka kalle su kasancewa ba ɗaya muke ba. So in ka ce sai ka kamo wane, to kana da wahala, ko dai ka kauce hanya ka shiga wahala, ko ka shiga abin da zai kai ka wuta. Shi ke kai zuwa ga tsafe-tsafe, shi ke kai zuwa ga abubuwan da suke suna saɓon Ubangiji ne. Daga ciki akwai hasada da aka yi magana. Dole sai mun cire hasada. Wanda yake hasada dan uwansa yana wahal da kansa, domin shi wannan da kake hasada fa shi ba shi ba kansa ba. Kana faɗa da wanda ya bashi ne, shine Allah. Kuma kana gaya wa Allah bai san wanda ya cancanta a ba kai ya kamata, ko kuma kana gaya wa Allah bai san me yake yi ba, ko bai da ilimin wanda ya kamata ya ba. Da haka wanda yake hasada ba yana faɗa da wanda aka yake wa hasada, ya faɗa da Allah ne. Sannan daga cikin mafita shine dole sai mun tashi mun nemi ilimi. Yanzu nan dan uwa ya gama magana cewa a al'umman Yarabawa babu compromise a cikin zancen ilimi. Ko da za ta sayar da ƙosai ne akan titi ɗanta ya karatu za ta yi, wannan ba compromise. Za ka tarar mata tana wahala ta soya gyaɗa, ta soya menene don ɗanta ya karatu, saboda ta san muhimmancin karatu. To mu yanzu in yi magana drop outs, wanda ba sa makaranta, akthariya 'yan arewa ne. Yanzu fa ana maganar cewar akwai drop outs more than 2 million a Kano State, almajirai a kan titi 2 million, miliyan 2. To ina za mu je da wannan? Su ba karatun addinin, kuma su ba na zamani. Don na addinin da aka zo ai ba a tsaya aka yi shi ba. Da haka yana da kyau mu tashi tsaye, kuma wannan haƙƙin iyaye ne. Lokaci ya yi da ya kamata a ja kunnen iyaye cewa fa ɗan da ka yi sanadiyarsa zuwansa duniya amana ne, dole ka ɗauki nauyinsa. In ka san ba za ka iya ba, kar ka kawo shi. Lokaci ya yi da ya kamata malamai su ta tsaye game da wannan. Ya kamata duk wanda bai da halin ya ƙara aure, da Allah kar ya ƙara aure. Yes, in baka da hali, da Allah ka tsaya gwargwado abu da kake iya, ka kai wa annabi 'ya'ya na gari. Malamai sun ɗaure ga ƙarya gindi, suka ce annabi ya ce a yi aure a ta hayayyafa, ya yi alfahari da su. Yanzu Allah, waɗannan 'ya'yan na kan titi su ne muke son mu kai wa annabi matsayin al'ummarsa? Ka je ka tattara masa yara suna ya Rasulallah. Da Allah, yanzu ka yi wa annabi adalci? Ka yi masa adalci? Yana magana kai masa 'ya'ya nagari masu tarbiyya, mutanen kirki, amma ko haifiya sai ba su akan titi. Amana ce, amana ce Allah ya ɗora maka, kuma amana dole sai Allah ya tambaye ka. Kai gwargwadon abin da kake iyawa. Ba inda aka ce sai ka tara 'ya'ya da yawa sannan za ka yi suna. To mu abun ya zama abun alfahari, matanka nawa, 'ya'yanka nawa, shine suke ganin shine martaba. Ba shi ba ne martaba. In dai ba za ka iya kula da su, in za ka iya ka yi huɗu, mata 500, mata huɗu, 'ya'ya 500 ma ka in za ka ɗaukar nauyinsu, wannan babu laifi. Amma ka tabbatar ka ba su tarbiyya. Ilimi amana ne, dole karantar da 'ya'yanka ilimi na zamani da na me da na addini. Na addini a gaba, na zamani na binsa. Dole sai an haɗa guda biyu. Yanzu zamani ya zo wanda muna buƙatar dole sai mun tara waɗannan ilimomin guda biyu, na addinin, na zamani. Da haka dole ne mu tashi tsaye a matsayinmu na samari, waɗanda aka riga aka yi kuskure a baya iyaye ba su yi ba, to ka yi ƙoƙari kai ma ga kacewa ka yi. Wallahi a ƙasan a Ondo State muka je wani primary school, ɗan shekara 40 ya shiga primary school.
Shekara 40. Amma ga shi ya joining primary school tare da yara jikokinsa. Wannan ya zama abin mamaki. Ni na gani a Ondo State, na gani da idona. Na ce to in ba Bayarabe ba zai yi wannan? Mu kowa yana jiji da kansa, kowa yana gani ya fi ƙarfin ya je makaranta kaza. Ya gagance shi yanzu fa ya fito ya zama high class, don me zai je makaranta kaza? Amma su sun san muhimmancin ilimin, sun san muhimmancin ilimin. So yana da kyau 'yan uwa mu baiwa ilimi muhimmanci, a tahi tsaye wajen bayar da ilimi. Da wannan nake ƙara kuma da kai saƙona zuwa ga uwar gidan gwamna da sauran matan gwamnoni, da Allah ƙara taimakawa al'umma wajen samar da ilimi, don ya fi komai muhimmanci, ya fi duk abin da za ka ba mutum a duniya. In ka ba mutum ilimi, ka ba shi gishirin zaman duniya. Amma duk abin da za ka ba shi mai ƙarewa ne in ba ilimi ba. So mu tashi tsaye mu ba 'ya'yanmu ilimi. Wannan yana daga cikin abin zai kawo mana mu magance waɗansu daga cikin matsalolin da suke damunmu. Daga cikin mafita da ya kamata mu samu shine dole samari su sani cewa gwamnati ba za ta iya ɗauka kowa aiki ba. Da yawa cewa kowa ya dogara shi tun da ya yi karatu dole sai ya aikin gwamnati. In fact, aikin gwamnati bauta ne, slavery ne. Wallahi bauta ne, don bautar da kai ake yi, sai an ƙarar da kai ka tsufa, kana ganin yadda masu ritaya suke ta fama. In akwai hali, ban ce kar a aikin gwamnati, amma in kana da hali, yadda samarin nan suka gabatar da, ga sunan su prof, ga sunan da suka gabatar da lectures, da yadda suka ɗauki sana'o'i da muhimmanci, da mai noma, ga 'yan properties da sauransu, wallahi wannan ya fi kwanciyar hankali. Kuma in ka dogara da shi sai ka taimaka ma wani. A aikin gwamnati dole mu samu wakilai a ciki wanda za su yi muna, amma kar kowa ya ce a shi ya raja a dole kowa sai ya aikin gwamnati. Gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba, kuma ko ta baka ba za ta iya baka abin da zai ishe ka ba. To tunda haka ne, me ya kamata ka yi? Ka yi ƙoƙari ka samar da na kanka. Shi ne ya ƙoƙari ga me za ka iya yi wanda zai amfane ka, ya amfani society da kake rayuwa a ciki. Shi ne abin da ɗan uwa ya gabatar ɗazu cewa dole ka yi tunani a cikin sana'o'i, ko noma, ko kiwo, ko ainihin gine-gine da sauran abubuwan da suke iya samar da hanyoyin neman abinci. Ka yi ƙoƙari ka samar ma da kanka. Kar ka ce kai ka dogara dole sai gwamnati ta baka aiki. Kar kuma ka raina aikin. Ɗan uwa yana magana cewa ya san wanda ya fara makaranta da dala 100, yau yana magana akan billions. To mu muna raina jari, muna raina sana'a, sai mu ce a dole sai na samu kuɗi mai yawa, kuma sai sana'a ta zama babba. Shi fa albarka Allah ke sanya ta, ba tarin kuɗin ba. Da haka samari su tashi tsaye wajen neman na kansu, kada a dogara da gwamnati na ce ita ce za ta bayar da komai da ake buƙata. Sannan lokacin da za ka yi wannan sana'ar ko aikin, ya zama kana da kyakkyawan niyya. Kyakkyawan niyyar ka ita zai sa Allah ya taimake ka. Kyakkyawan niyya na cewa kana za ka nemi abincin halal da za ka ci da kanka, ka ci da iyalanka in sun zo. Kyakkyawan niyyar da za ka taimaki al'umma, ka wakilce su a cikin duk abin da kake yi. Kyakkyawan niyyarka na ainihin Allah ne ce ku tashi ku nema. Wannan duk yana ga cikin abin da za ka yi mai za ka kyautata niyya a kansa. Wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Ku je ku nema daga falalar Ubangiji. Ai ana nufin ku je ku yi aikin da ya dace da wanda aka halatta muku na kasuwanci da noma da sauransu, don ku samu abincin da za ku ci da kanku da iyalanku. Daga ciki kuma, a lokacin da kace za ka yi wannan aikin, ko a gwamnatance ko a kamfani ko a ina ne, dole sai ka zama jajirtacce. Ragwanci ba naka ba ne. Yana daga cikin abin da na hango mana cewar idan mutum ya ce zai yi sana'a ba aikin gwamnati ba, misali, yana da 'yanci fiye da wanda yake da aikin gwamnati. Saboda me? Wanda yake aiki ƙarƙashin gwamnati ko kamfani baya da cikakken 'yanci. Akwai lokacin da aka ce ya fita, akwai lokacin da aka ce ya taso. Amma yanzu COE da suke nan da yawansu, wani ma bai tashi bacci sai ƙarfe 9, ƙarfe 10, wani bai barin gidan sai ƙarfe 11 tun da kamfaninsa ne. To amma idan ya kasance ƙarƙashin wani kake, dole ka tafi. So ya kamata mu san da cewa ba komai ne kuma gwamnati za ta iya ba mu ba. Yana daga ciki Dole sai mun dinga haƙuri ga rayuwa. Bai yiwa a ce yau ɗin nan kake son ka fara sana'a, yau kake son ka fara cin ribarta. Ɗan uwa manomi ya gaya mun hasaran da ya yi, inda wani ne wanda bai jajirce, bai da ƙarfan niyya, wallahi daga lokacin sai ce ya fasa. Sun yi noman rogo, ya ce ko sun mai da shi gari, amma aka yi shekara ana neman wanda zai saya. In wani ne sai ce ya fasa, shi ba zai sake ba. Amma haka suka gano me kuskuren da suka yi, suka gyara, kuma aka ɗora daga kai. So dole sai ka ci gaba da jajircewa, ka zama kana ƙoƙarin yin haƙuri da rayuwa. Ran da aka samu riba mai yawa, fa ni'ima. In ba a samu ba, aka samu kaɗan, ka gode wa Allah. Ran da aka samu faɗuwa kuma, ka mai da al'amari zuwa ga Allah. Ba yadda za a yi rayuwa kullum ta tafi iri ɗaya. Dole sai an samu farin ciki, an samu baƙin ciki, sai an samu faɗuwa, sai an samu riba. Hakanan kuma kada mutum yanke tsammani, kamar yadda ɗan uwa yayi, karka ce a tun da ni na gwada, na gwada, na gwada, bai yi ba, shikenan na fasa. A'a, bai dace ba. Kamata ya ka tashi tsaye, ka ga cewa ka dage har sai ka cimma burinka. Yan uwa, daga cikin abin da ya kamata samari mu tashi mu lura da shi ne mu daina raina sana'a ko aiki ko mi kankantarsa. Ka zauna ka ce ka yi digiri, amma kuma baka da abin da za ka ci, kuma ka ce ba za ka iya lebaranci ba. To kana nufin takardar za ta ciyu ne ko za ta koma abinci ne? Dole inda baka samu aikin takardar ba, sai ka nemi aikin da lafiyar da Allah ya baka. Wallahi a masallaci lebarori suke aiki, cikin wanda ba Bahaushe ba ne wanda suke aiki, wani mechanical engineer ne, kuma first class yake da shi, amma tun ɗan talaka ne bai samu aiki ba. Haka ya zo ya je labaro da shi ke ɗauka kankare, da shi ake komai. Bayan an gama, ya zo man da sati kenan, sai da Allah yana neman taimako in an samu inda za a saka shi aiki. I was surprised. Kuma wallahi ba za ka taɓa cewa mutumin nan yana da wannan matsayi ba, amma ɗan Bahaushe ba zai maka ba, sai ya ce a shi yanzu yana da digiri, sannan kuma ya je aikin kankare, aikin wahala. To me amfanin digiri bai baka abinci ba? So yana da kyau duk wannan kada mu kawo girman kai mu sanya shi a cikin zukatanmu. Haka kuma dole sai mun cire gasa tsakaninmu. Gasa shine ka ce wane ya yi, kai ma sai ka yi, wance ta yi, ni ma sai na yi. Dole mu kawar da wannan. Sannan daga ciki ya kamata mu kasance masu wadatar zuci. In Allah ya baka ɗan kaɗan, ka gode masa. Kar ka ce dole sai ka tara kamar da wane ya tara. Baka san ya wane ya wahala ya tara nashi ba, kuma kana so yau ɗin nan sai ka kai kamar sa. Daga ciki ya kamata kuma mu daina, samari su daina yadda 'yan siyasa na amfani da su. I'm sorry, na san magana na an sha maimaita ta, amma kamar tana shiga kunnen dama tana fita ta hagu a kunnen samari. Ya kamata ku yi ku faɗa. Mutumin da zai zo ya baka kayan maye, ya baka makamai, ya ce ka je ka yi faɗa ɗan uwanka don ɗaya ya ce ma mukami, ba masoyinka ba ne. In kuma har masoyinka ne, shi ya fito da matarsa da 'ya'yansu shiga gaba ku biyo su ba. Amma kullum da samari ake amfani, sai an gama kuma a jefar da su. By then kuma sun zama frustrated, su kuma abin da aka saba aka ba suna sha ɗin kuma su ya zama masu addicted, sai su ci gaba da sha. Yanzu Arewa ana cewa duk Najeriya ba inda ake da mashaya ƙwaya kamar Arewa. Ƙwaya, drugs, babu kamar Arewa. Kuma kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, ba babba ba ƙarami, ba mace ba namiji, ga sunan. Allah ta'ala ya tsare mana imaninmu. Allah ka shirya da samarinmu. ‘Yan uwa, dole samarinmu su tashi tsaye kuma wajen girmama na gaba. Ba yadda al'umma za ta ci gaba a ce na ƙasa ba zai girmama na gabansa ba. Al'umma ba ta ci gaba na gaba na sama ba ya tausayin na ƙasa da shi. To samarinmu a yau kuna gani yadda ake ta zage-zage, mutum ya tashi a social media ya dinga ɗora ashar, ya zage shugaban ƙasa, ya zage gwamna, ya zage sarki, ya zage malami, ba wanda ba a zagi. To ina za a ci gaba da irin wannan? Muna roƙo Allah ta'ala ya muna gafara, Allah ta'ala ya saka wa wanda suka shirya wannan taro da alkhairi. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayar da kowa gidansa lafiya. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa samarinmu ainihin dawowa da hankalinsu zuwa ga gane abin da zai amfane su, kuma ya ɗora su akan hanya madaidaiciya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin Fastaghfiru innahu hamidun karim wa mujibud da'awat. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.